Assalamu alaikum. Lokacin da ka fara soyayya da yarinya da farko, ka karɓi namban wayanta. A sati na ɗaya, na biyu, ku ta fara ja maka aji, ta daina ɗaukan wayanka, ta daina chatting da kai. You understand? Wato ina so in gaya muku maza, ina so akwai abin da nake so in gaya muku cewa duk mace da take da daraja, tana da mutunci, ta fito gidan tarbiyya, ba za ka same ta da sauki ba. Ba yanda za a yi mace ta presenting kanta very cheap and very cheap da sauki ka same ta da sauki. Saboda mu maza, brain namu yana tafiya da abun da ya sha wahala ne, abun da ya same shi da wahala. Scarcity create values. Duk abun da ka scarce, ya zama very scarce, yana da value. Su mata sun san wannan. Duk abun da ka samu da wahala, ko dukiya ne, ka fi ɗaukan shi da daraja da mutunci. Haka ma ita mace, idan ka same ta da wahala, yana da wahala ka sake ta ko ka ci mutuncinta ko ka musguna mata. Za ka daraja ta a matsayinta na ya mace. Ko law of demand ne, when a product desire to appear limited in the market, the value of that product increase. Na sha gaya muku cewa misali kaman a kasuwa ne, the whole kasuwan garinku mutum ɗaya yake sai da shinkafa. Ya kake tunanin shinkafansa zai yi? Shinkafansa zai yi daraja, zai yi mutunci, zai yi tsada. Kowa zai je yana son shi saboda ba kowa wanda yake sai da shinkafa sai shi ɗaya. To misali a ce kowane shago a cikin kasuwa ana sai da shinkafa, shinkafan zai zama abun banza, zai yi arha, ba zai yi daraja ba. To mace ba za ta yadda ta zama abun banza a gunka ba, ba ta da daraja, ba ta da tana da wani. No, dole ne mace za ta presenting kanta ita tana da aji. To ya za ta yi? Za ta wahalar da kai. To amma wurin wahalar da kai din, ba ta ɗauki wayanka ba. Wurin chatting za ta daina chatting da kai, ta daina gaya maka kalaman soyayya? No. Idan kana da ilimin fahimtar ya mace, kana da female psychology, kai ka san da wannan. Tunda kai ka san da wannan, to ga yanda za ka yi. Lokacin da mace ta daina chatting, ta daina kiranka, you don't need to panic. Ka kwantar da hankalinka. Ba wai ba ta son ka bane, a'a, tana gwada ka ne, tana gwada ka ne. Na sha gaya maka, mace za ta gwada ka in kuna soyayya, in soyayyan ku ya zama serious. Duk soyayyan da ya zama very serious to marriage, to wannan soyayyan ba a samun shi da sauki, is very toxic, yana zama toxic, you understand? Because zo mu zauna, zo mu saba, conflict is inevitable. Dole ne sai an samu problems. But abin da yake son gaya maka, dole problem, you cannot avoid problem. Ba za zama na cewa soyayyanka ba damuwa ba, a'a, sai dai ya zama kaɗan, you understand? So you only manage conflict, but you cannot avoid conflict, you understand? So abin da za ka yi shine, lokacin da ta daina ɗaukan wayanka, ta daina damuwa da kai, kar ka damu. Kai ma sai ka, dole ne za ka nuna mata cewa kai ma za ka iya wannan method din fall back. Kai ma za ka iya fall back. Ran da ka janye, ta janye, sati ɗaya, sati biyu, sati uku, sati hudu, sati biyar, za ta gaya wa wata ka wannan ya daina kira na fa, dala ki mishi flashing. Ko kuma sister ta za ta maka flashing, ka kira ba ta ɗauka ba, ce an jima ka iya, ya yake, ya lafiya kalau, hope kana lafiya, kwana biyu kana nan ko? Eh, lafiya kalau. Sai ta kashe waya, ba ta maka magana ba. Sai can an jima in ka kira ta, kai ne zaka kira ta, sai ta ce maka, kuna waya da wani kuwa? Sai, you understand, ta ce maka, a'a, ba ma waya da ita, lafiya kuwa? Za ta tambaye ka me yake. In kai kuma wawa ne, sai ka gaya mata duk abin da kuka yi. Ita kuma za ta ɗauka ta ce gaya yarinyanka. Me ya kamata ka yi a gun? Kar ka gaya mata, ka ce, kai, muna waya lafiya kalau, komai lafiya, yi lafiya kalau. Kai, ta gane cewa, ta ce, kai, ya ce min kuna waya lafiya kalau. Kai, ba sarki sai Allah, bari in kira gayan nan fa, gayan nan ya mata da sauran maza. Sai ta maka flashing text. Bayan ta kira ka, za ta tambaye ka, ta ce maka, su wane, su Usman, an manta da ni, ko kira na ba a yi? A haba, na isa in manta da ke? Ai kina cikin muhimman mutane a rayuwa. In fact, ina samun nutsuwa ma ina ji muryanki, understand? Hope kina lafiya, ya su mama, kowa lafiya? That is very good. Bari yanzu haka ina wani aiki ne, amma na samu time zan kira ki karfe 4 na yamma. You have to remain very calm, you understand? 4 na yamma, kar ka kira ta, ƙara awa 2 akai, sai ka kira ta a waya. Kaga ka ci wannan jarabawan. Another thing, za ta ƙara gwada ka.
Misali, za ta ce maka, misali, in kana zuwa lalla ka siyo min kaza, in kana zuwa hira ka siyo mata kaza. In ka zo kar ka siyo. Ha, na ce ka siyo min kaza. Eh, kin san yanayin tunani ya min yawa, abubuwa yana yawa a kaina, ni na manta. So ɗaya kai, na biyu, na uku, ta gane cewa ba wani tunani da kake, ba za ka siya ba ne kawai. Kai ma ka yi using wayo ne. Daga nan ka ci jaraba biyu, ta gwada ka so biyu, ka cinye. Na uku za ta ce maka, to yau ina tunanin zan je birthday celebration na ƙawana, za a haɗu maza da mata duk za su zo. Oh, haka ne? Ce that's very good, but zan so a ce kin kame mutuncinki, ba ki je wannan birthday celebration ba. Hankali na bai kwanta ba. Ba wai ina no, ni ne a matsayina na saurayinki, ni ne zan yi protecting naki, in gaya miki abin da ya fi dacewa da ke. Kuma ba wai ina son yi controlling ɗinki ba, a'a, saboda ina gaya miki gaskiya. Idan bata je ba, tana girmama ka, tana respecting ɗinka, ka ƙara cin jaraba. So dole ne idan mace tana gwada ka, dole ka gane cewa kai now you are in control. Na sha gaya maka akwai bambanci ina son yi controlling ɗin mace da kuma I'm in control. Ba kai saka controlling ɗin mace ba, amma za ka zama in control. Allah samu dace.